بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tafsiri, kamar yadda sanarwa ta gabata, in Allah so yau za mu fara shi. Amma kafin mu shiga cikin tafsirin, yana da kyau mu san wani abu game da tafsiri da tafsirai da muke da su, domin ya zamo muna tafiya ne akan basira na sanin tafsirai. Fanni ne mai zaman kanshi, kuma ilimi ne mai faɗi wanda ake darastan shi a jami'a. Zai yi kaga mutum ya zamo ya yi digirin shi na farko a kan tafsiri, ko ya yi digirin shi na biyu kan tafsiri, ko ya yi digirin shi na uku kan tafsiri. To wannan ya nuna fanni ne da yake da ƙa'idoji da waɗansu ilimomi da ya kamata a sani kenan. Za ka ji ana karanta sharuɗa na mai fassara, wato shurut na shi mufassir, sharuɗan shi mai yin tafsiri. Wannan duka ana nufin wannan da zai rubuta tafsiri, kamar shi al'imamu Sa'adi, wannan yanzu yadda ya rubuta wannan tafsirin nashi, Tafsirul Karimur Rahman, sharaɗi ne shi a Sa'adi ya cika waɗannan na sanin Larabci, tunda Ƙur'ani da Larabci ya sauka, na sanin nasikh da mansukh, waɗanne ayoyi ne aka soke, waɗanne ne suka soke wasu. Ire-iren waɗannan sharuɗa duka na mujtahidi a wannan fannin, ana nufin wanda zai rubuta tafsirin daga asali ko wanda zai samar da shi daga asali. Amma agalabin tafsiranmu da yake suke gudana, za ka samu littafi ne za mu karanta. Shi wannan littafi da za a karanta, shi ba a sa wannan sharaɗi ga mai karanta wannan littafin ga waɗancan sharuɗan ba. Sai aka sanya tun da an yi, kai naka ka karanta don ka matso da ma'anan kusa. To su kansu tafsiran sun kasu kashi-kashi. Gashi dai Ƙur'ani littafin Allah ne sananne wanda yake saukakke ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta jikin ko ta hanyar mala'ika Jibrilu, wanda sananne ne aka rubuta shi a littafi daga farkon shi Suratul Baqara, Suratul Fatiha zuwa Suratul Nasi. Wannan Ƙur'anin hanyar fassara shi mutane sun babbanta. Mafi girman hanyar fassara shi ko babbancin su gida uku ne malamai ke raba shi. Akwai waɗanda suke fassara shi da asa. Wannan tafsiri ne wato bil athar ko kuma al-ma'sur. Wannan shine tafsiri wanda yake kawo maka hadisi ko ya fassara maka da ayan Alkur'ani, kamar yadda mai Adwa'ul Bayan yake yi, Muhammadu Aminu Shankiti, ya fassara maka Alkur'ani da Alkur'ani. Misali aka ce was-sama'i wat-tariq wa ma adraka mat-tariq an-najmu ath-thaqib. Allah ya rantsuwa da sama, kuma ya ce da tariq, wannan wanda yake fadowa ko yake kwakwasa. To me ya tariq ɗin? Yanzu muna so mu san wannan tariq ɗin. Sai a cikin Ƙur'ani sai ce annajmu thaqib, tauraro ne wanda yake saukowa. To wannan ya nuna kenan ma'anan at-tariq shine annajmu thaqib. Ƙur'ani kenan ya fassara yankin shi, wani yanki ya fassara wani yanki. Sannan akan samu hadisi kuma, hadisi ya zo ya fassara mana Alƙur'ani. Yakan faru so da yawa inda za mu samu Allah ya yi magana, amma sai Annabi sallama ya yi bayanin cewa Kaza ake nufi. Misalan suna da yawa, kamar yanzu mu ɗauki ayan nan ta Ali Imrana, inda Allah yake gaya mana wa amman ladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili. Wanda zuciyarsa akwai cuta sai su riƙa bin waɗansu ma'anoni na Alƙur'ani wanda ba shine asalin ma'anan ba, suna murɗa ma'anan zuwa ga wani tawili nasu da son zuciya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Aisha, idan kika ga waɗannan waɗanda suke bin son zuciyoyinsu, to su ne fa'ula'ikin lazina samma Allah fahzaruhum, su ne Allah yake nufi cewa ku ji tsoronsu, ku yi hattara da su. Sai Annabi sallallahu alaihi ya sharhi akan wannan bayanin da kanshi cewa kaza ake nufi, misali, dan ma'anar ta fito mana fili. Wani lokaci sahabai kamar Abdullahi dan Abbas su ma sukan yi mana bayani akan ma'anar wata aya. Misali can da ake gaya mana wa amman ladhina suwaddat wujuhuhum, waɗanda suka fuskokinsu ranar kiyama suka yi baƙi. An gaya mana wasu fuskokinsu za su yi fari, wasu fuskokinsu za su yi baki. Sai Ibn Abbas ya ce masu aikata bid'a, 'yan bid'a su ne za su yi baƙi ranar alkiyama. Ahlus sunna kuma su ne za su zo da farin fuska ranar alkiyama. Waɗannan su ne tafsiri bil ma'asur, wanda za ka samu an koma aiki na ko dai maganar Allah ko maganar manzo Allah sallama ko kuma magana ta sahabbai da tabi'ai, sai a fassara aya da shi. To wannan kamar irin littafin Ibn Kasir za ka samu cike yake da irin waɗannan. Wannan shine tafsiri na farko wanda kuma shi ya fi kyau. Akwai nau'in tafsiri na biyu, ana ce mishi tafsiri ne shi kuma bin ra'ayi. A tafsiru bin ra'ayi. An kira shi tafsiri bin ra'ayi ne saboda malaman da suke fassara suna iyakan ƙoƙari su kawo fahimtansu ta gefen larabci da suka fahimta, ko kuma ta gefen abin da suka ga ma'anar kalma, ma'anarta kawai sai su fito da ma'anar, amma ba tare da dogaro da wata aya kai tsaye ko hadisi kai tsaye ko aikin sahabbai ba, sai su fassara. Kamar misalin irin tafsiri na Jalalaini, tafsirul Jalalaini, wanda mawallafa biyu suka rubuta shi. Wato akwai shi Jalaluddin na farko, malami ne da ya shuɗe, Muhalli, da kuma Jalaluddin na biyu wanda ya zo daga bayan shi, shine As-Suyuti. Shi ya yi rabi sai Allah ya karɓi ran shi. Sai shi kuma Jalaluddin Suyudi ya yi niyan ya kammala aikin. Shi yasa sai aka mai suna wato Jalalu guda biyu, Jalalu guda biyu, saboda dukkaninsu Jalalu a farkon suna. Shi yasa sai aka yi mai wannan suna, mawallafa biyu mabambanta juna, ba wai tare da sun tsara tare ba. Wancan ya fara aikin shi ne ya kai rabi, shi kuma wannan da ya zo daga baya sai ya zo ya ga aikin wancan, sai aikin ya ba shi sha'awa, sai ya kammala shi kuma. To shi wannan misali ne na tafsiru bin ra'ayi. Za ka ga kalma da kalma, kalma na Alkur'ani za a ɗauka sai a gaya maka ita da larabci mai sauƙi na yau da kullum domin ka fahimci abin, amma ba dogaro suka yi ba a galibi da cewa aya ta ce kaza ko hadisi ya ce kaza ko wani sahabi ya ce kaza, ba za a kawo maka wannan ba. To akwai kuma nau'in tafsiri na uku wanda shi ana ce mishi wato al-ishari, tafsirul ishari. Wato shi wannan za ka ga sun ɗauki waɗansu ƙitsa'a na ayoyi, wasu ayoyi da yawa haka, sai a tara maka. Kamar misali can inda Allah madaukakin sarki yake cewa Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Har dai ƙarshen wannan kitsa da aka ce ulaika humul muflihuna. An faɗi siffofin mu'minai ne nan kafin a shiga cikin innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Sai su tsaya ne, sai su maka ishara da ma'anar da wannan kitsa na ayoyi suke maka wato ishara gare shi. Waɗannan ayoyi suna magana akan siffofin bayan Allah salihai, mutanen kirki. Ga wasu daga cikin siffofinsu an ambata, sai ambata maka haka. To wannan in ka kalle shi ta wannan gefen, haka nan aka karkasa nau'in tafsirai guda uku. Amma in ka kalle shi kuma ta usulubi asalib ɗin su malamai, malamai kan kasa su gida huɗu ne shi kuma usulubin yadda suke yin tafsiri. Akwai wanda ana ce mishi at-tahalili, wato at-tafsir at-tahalili. Shi wannan tahalili zai ɗauko maka ko dai sura ɗaya ne ko gaba ɗaya ƙur'anin ne, zai ɗauka aya na bin aya ana maka bayani, ana maka bayani, wanda agalabin tafsiri a haka ya tafi, an yi tahalilin ayoyin kenan. Sannan kuma akwai na biyu al'ijimali, shine kaman wanda muka yi maganin shi ɗazu na ishari, wanda shi kuma za a dunkula maka wani saƙo ga ƙiƙa na wasu ayoyi, sai a isan maka da saƙon kawai, cewa waɗannan kaso na ayoyi ga abin da suke maka ishara. Shi wannan ijimali a dunkule. Wancan tahalili ɗaya bayan ɗaya, kowace aya za a yi maka dalla-dalla da ita a kwakwance, sai a yi maka bayani a kai. Sannan kuma akwai a tafsirul muqaran, usulubi ne shi ma na wasu masu tafsiri, za su kwatanta tafsirai kamar biyu ko uku, suna kwatantawa. A nan wurin ga abin da Imam al-Baghawi ya ce, nan wurin ga abin da Imam Ibn Kasir ya ce, ko nan wurin ga abin da Ibn Jarir tabari ya ce. Ana kwatanta maka su ƙarƙashin kowace aya misali, ko maudu'in da suka zaɓa, sai su kwatanta maka su. Sannan kuma akwai a tafsirul maudu'i, shi ma wani salo ne na masu tafsiri, wanda shi kuma zai zaɓan maka ayoyi ne kamar irin tafsiri na Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki, tafsiru ayatul ahkam, tafsiri na ayoyin hukunci a cikin Alkur'ani. Sai a zaɓo maka ayoyin hukunci kawai, ba za a yi magana akan sauran ayoyin aƙida ba, ba za a yi magana kan sauran ayoyin mu'amala ba, ba za a yi magana kan ayoyin tarihi ba, na hukunci kawai. Shi maudu'in da ya ɗauka hukunci, wato fiƙihu, ayoyin hukunce-hukunce, irin wanda suka yi bayanin yadda ake sallah, sallan tsoro, da wanda ake yin alwala, da ire-iren waɗannan, su ya tara wuri guda sai yi maka tafsirinsu. Don haka za ka ga an tsallake wasu ayoyi da yawa ma ba a kula su ba, saboda shi ya zaɓi waɗansu maudu'i ne a kansu zai yi magana, ba wai dukkanin maudu'ai ba gaba ɗaya. To wannan an ba da dama kowane irin tafsiri aka zaɓa a cikin nan ana iya gabatarwa. Game da bayanin tafsiri kenan, na ga ya kamata kuma mu san su masu tafsirin da kuma sunayen waɗansu littafai da hukuncin da malamai na sunna suke kallon wannan tafsiran. Wato menene malaman sunna suke cewa game da wannan tafsiri na Imam Sa'adi? Akwai gyara da suka yi, akwai ƙarin bayani da suka yi. To yana da kyau mu san wannan.